Wata gidauniya mai suna Nur Dubai da ke da shelkwata a Dubai, babban birnin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ta ɗauki nauyin wani shirin kula da lafiyar masu lalurar idanu a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Dr. Muhammad Mansur na ɗaya daga cikin manyan likitocin gidauniyar, kuma ya faɗa wa manema labarai cewa shirin zai gudana ne tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar.
Wannan shiri ne wanda ya ƙunshi da abubuwa daban-daban na ƙoƙarin tabbatar da cewa duk waɗanda suke da matsalan ido a jihar Katsina za su amfana da shi. Akwai ayyukan ido da za a dinga yi kowane wata, akwai aiki da za a dinga yi a nan kyauta, aikin yanan ido kyauta.
Mansur ya kuma bayyana cewa kimanin mutane 1,000 ne masu lalurar idanu ake sa ran yi wa magani kyauta a cikin kowane watanni 3.
Bayan haka kuma mutane wajen 3,000 za su amfana da magungunan ido, magungunan zai warkar da ciwon ido ko kuma gilashi da zai ƙara wa mutane ganin ido.
Babban likitan ya ce baya ga manyan asibitocin Katsina da Funtuwa da Daura, akwai ƙarin wasu asibitoci 12 a wasu ƙananan hukumomi da za a samar wa kayayyakin duba idanu da magunguna. Hakanan kuma Dr. Mansur ya bayyana cewar akwai kuma tsarin bayar da horo ga ma'aikatan lafiyan jihar domin samun ƙarin ƙwarewa a kan cututtukan idanu da ba da magunguna domin amfanin masu larurar.
Za mu ba su scholarship su je su ƙara zurfin karatu domin su taimaka wa mutanen jihar Katsina wajen samun lafiyan ido.
Yakubu Danja shine kwamishinan lafiyar jihar Katsina, ya kuma gode wa Allah da ya sa jihar ta shiga jerin al'ummomin da za su amfana da wannan shiri na aikin idanu wanda ƙasashen Afirka da na Asiya za su amfana da shi.
A jihar Katsina an ce mu za mu amfana kamar mutum 12,000 ake sa ran za su amfana daga wannan aiki.
Danja ya kuma yi fatan cewar bayan shekaru 4 da za a ɗauka ana gudanar da wannan aikin, jihar Katsina za ta samu damar ci gaba da gudanar da aikin domin amfanin al'umma. Wasu daga cikin mutanen da suka amfana da aikin idon, Abdullahi Matazu da Aminatu Lawal, sun bayyana jin daɗinsu da godiyarsu ga gidauniyar da gwamnatin jihar bisa kawo masu ɗaukin da aka yi.
Yanzu kuma na zo an man wannan, alhamdulillah, duka komai ya daidai. Ina gani sosai. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri.
Kamar ni dai shekara 2 kenan ina da matsala. To kuma yanzu cikin ikon Allah an yi man aiki, na ji daɗi, duka kwana ɗaya na fara ganin komai. Alhamdulillah, mun gode sosai.
Wannan aikin idanu na kyauta wanda aka fara gudanar da shi a cibiyar idanu ta Katsina a ranar Juma'a 28 ga watan Fabrairun da ya gabata zai matuƙar taimakawa masu larurar, musamman marasa ƙarfi, ta la'akari da irin tsadar da maganin ido ke da shi. Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.